Barka da wannan lokaci, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Za mu kawo muku da episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Wato kowa ji abinda Donald Trump, shugaban ƙasar America, wani matakin da ya ɗauka inda ya ce ya blockade wannan ruwan nan, Strait of Hormuz, wanda ke kusa da ƙasar Iran, ya kulle wurin nan domin yana son ya choke Iran, idibiya mata nauyi, ya so ta mika wuya ta yadda da ababen da yake yana bukatan ta yi kuma ta bashi. Ya so a bar wannan rikicin da ake ciki wanda yake ya soma yau wata 2 ke gake ciki, an shiga wata na biyu tun wani ranar nan da ƙasar America da Israel suka kai wa ƙasar Iran hari. Yanzu yanzu na Fuad Umar zan explain abin na easily, mai sauraro ka fahimce. Duk da kake saurara, ka kira abokan arziki ka gaya musu za mu soma. Let's go. Muna fata duniya gaba dai Ubangiji ba kowane ɓangare zaman lafiya, musamman ɓangare na Middle East da kuma front line, shine ƙasar Iran da kuma ina Lebanon. Ubangiji kawo zaman lafiya. Mun shiga wata na biyu da aka soma wannan rikici. Duniya ana fata a bari, an gaji, shine fatan mutan duniya yau da kuma kullum. Amma in aka wayi gari duka she mu ji wani abu daban kuma ya zo wanda yake sa mutane fargaba, yana nuna abin zai kara faɗaɗa. Shekaran jiya, ko mu ce the last few days, an samu ceasefire inda tsakanin America da kuma Iran suka yi alkawali kamar za su bar fada na sati 2, ya so su koma gefe su yi tattaunawa, su duba ko za a samu wani yarjejeniyar da zai sa a ce an kulle fadan gaba da an daina. Hakan haka ƙasashe guda biyu suka gamu daga Pakistan, Islamabad, inda Donald Trump ya tura wakilan shi, sannan kuma Mujtaba da Iran suka tura nasu. Ta ɓangaren Donald Trump ya zo da mataimakin shugaban ƙasa JD Vance da kuma mutane guda biyu da ake kiransu Steve Witkoff da kuma Jared Kushner. Bangaren kuma Iran sun zo da manyan mutanensu, cikinsu kuma akwai shugaba na majalisar dokoki na Iran, Speaker of Parliament, wanda ya shi Mohammed Ghalibaf, wanda tun lokacin da wannan rikici ya suma yana cikin masu rubutu masu zafi-zafi da suke jefa ma mutan duniya, inda yake buga bayan America da Israel. Sa'an nan kuma foreign minister na wato Iran, Abbas Araghchi, shi kuma ya kasance wannan zaman nan. Cikin wannan ɗaki zafi ake ji. Prime minister na Iran, na wato Pakistan, yana zaune tsakanin Iran da America, wato ba su murmushi. Alama ya nuna dai zai wuya samu yarjejeniyar wannan zaman nan. Amma ɓangarorin guda biyun duka suna dai so dai su test, su duba ko an samu mafita. An tashi wurin ba samu mafitan ba. Amma kafin a tashi wannan zaman, shi aka samu Donald Trump shi ya tura wasu jiragen yaki manya-manya na America suka je Strait of Hormuz, inda ya gama mutan duniya wasu je share-share ne, su share wasu mines da yake Iran ta jejefa wurin nan, wato wasu bama-baman ruwa, wanda ya ce ya kwashe duka. Cikin shirin da muka wani Cable FM na gaya muku kaman akwai abin da zai biyo. Abin da zai biyo ne zai doki mazauni wurin nan ne, zai kafa position wurin nan. In ya kafa wannan position nan, ya use wurin nasa leverage against Iran. Haka kuma aka yi. Mun gama shirin shi ga Donald Trump ya yi magana, ya ce wai ya doki wani mataki da zai kulle wannan ruwan nan na Strait of Hormuz, inda zai hana jirage mai shiga da fita. Nan hankalin duniya ya tashi, domin kuɗin mai ya hau duniya, abinci, fertilizer, tun ba kulle wurin nan yadda shi yake so yin gaba. To gashi ya zo ce zai kulle su. To tsarin da Donald ya zo da shi wurin ya kamata mu fafasa shi. Abin da yake so ya yi ne, wai dun jirgin ruwa na mai da zai shiga ikwaso mai kuma ya fito, wato sojojin America za su inspect, Za su bincike su tabbatar wannan jirgin ruwa na mai nan ba na Iran ba ne. Inda ya kwaso daga Iran ne, na Iran ne, in jirgin ruwan na Iran ne ba zai fita ba. Kenan sauran ƙasashe su Saudi, Qatar, UAE, Oman su sun shiga a kwashe mansu a fita. Tsarin da yake so kenan. Wannan yana so ya masa ma Iran, ya hana ta kuɗin mai. In ji shi ya ce wai haka Iran ta zo ta ba shi abin da yake so duka. To Iran kuma shin za ta yi kallo ko menene za ta yi? Most likely ba za ta yarda ba, kuma ta nuna ba za ta yarda ba. Amma abin da za ta yi shine mutane suke tambaya. Shi Strait of Hormuz kullewa da budewan shine wasu ba su fahimci ba. Da aka soma wannan yaƙin ga kuntuna, Iran ta ce ta kulle Strait of Hormuz. Wani lokaci ta ce ta kulle ma wasu ƙasashe ne, ba kowa ba. Ta wannan lokacin manan wannan ta kullin, shin ta zo ta sa makulli ne ko ya? A'a, barazana ne kawai Iran ke yi, shi kake buƙata. Iran ba ta buƙata ta zo da jiragen yaki Strait of Hormuz ta ce ta zo ta kulle. A barazana ne za ta yi, shi kuma ta yi, ta ce don jirgin ruwan da bai da izinin ta ya shiga, ta harba mishi. To haka nan ne ta kai hare-hare kan wasu jiragen ruwan, ya sa wasu dubbayan jiragen ruwa na mai suka ki shiga Strait of Hormuz, suka kasance suna gefe wannan ruwan suna zaune. Yanda Iran take kullewa wurin kenan. Sannan bayan wannan kuma ta zuba wasu mines, bama-baman ruwan, domin jiragen suka shiga inda bai kamata ba ya kawo musu asara. To shi ne strategy nan. Shi kuma na Donald nan, shi kuma nashi ya zo daban. Soja ne za su hawo su inspect, shiga baka shiga. To in ka duba tsarin suna ko bambanci. In muka je gaba kuma, Iran in ya ci gaba da wannan tsari, ita kuma za ta sake barazana kan wasu da za su yi aiki da tsarin Donald Trump. Ta ce haka kuma yanda ya ce wai duk wanda ya bi tsarin Iran ya hana mai shi shiga da fita. Iran kuma za ta ce duk wanda ya bi tsarin shi kuma ta kai wa wannan jiragen ruwan kuma hari, ta hana su shiga da fita. Kenan yanzu wurin nan, choke point nan, abin da ya je yi kan Iran zai zama fitina ne ma ƙasashen region duka gaba ɗai da kuma mutan duniyan da suke neman sauƙi wurin price na mai da abinci da fertilizer. Zai zama matsala. Yanzu in ka hana ni ci, kai kuma ba za ka ci ba. Wannan situation kenan. To wasu ƙasashe daga wannan Middle East, Gulf nan, wasu sun ji jiki fi wasu. In aka kulle wurin nan totally, kowa bai shiga, kowa bai fita. Ba Iran ne abin zai cutar da sosai ba. Kasan da za ta fi jin wuya ita ne kasan Kuwait. Ita kasan Kuwait mai ta gaba ɗai 100% Strait of Hormuz yake bi. In aka zo kwasan mai, wurin yake bi. Ba ta da wani pipeline kamar Saudiya wanda ke bin ta wato western part of Saudi ya zo kasa ta wurin wato Babul Mandeb ya shiga cikin Red Sea nan. Ba ta da wannan. Shi yasa ita tana da matsala. Sauran ƙasashen suna da wani options kadan here and there. Iran tana da some kind of a pipeline, ko da yake ba massively kamar irin na Saudiya ba ne, amma tana da inda yake za ta bi da kadan. Amma Kuwait, zero. Kuma wannan kuma ba lissafi ne da zai yi ma Donald Trump alheri ba, domin main Kuwait yana mean a lot, yana fita wurin, yana kuma benefit America. Shi yasa ba zai yi ya yadda da wannan tsarin ba. Shi yasa in dai ya kulle ma Iran, Iran kuma ta kulle, to yanzu ta ce ta ita ta yadda kama abin ya cutar da ita kuma, amma ya fi cutar da Kuwait. Shi yasa kowai ji jiki. Shin za a yarda da wannan tsari? Not likely. Wannan lokacin na in ba samu yarjejeniya ba, ta fada za a yi yanzu mai zafi daga Strait of Hormuz nan. Shi ne mafita. Shi yasa Ita ƙasar Iran kuma wannan strategy zai yi affecting ta. Amma kamar da na ga muku, kaman wato ƙasar Kuwait 100% wurin yake bi Strait of Hormuz. Iran kuma ta dibiyar wannan situation kuma kan Saudi Arabia. Shi ne matsala nan fa. Fuad Umar ke magana on Qibla FM. Ina faffasa maganan nan easily yanda mai sauraro zaka fahimci. Yanda na ce muku, Kuwait ita natan nan naturally no mai ta duka 100% yana bin Strait of Hormuz. Amma Saudiya tana bi da mafi yawancin Strait of Hormuz. Amma aka samu wani matsala kuma, tana da pipeline da ke bin western part of Saudi, ya biyo kasa. In ya biyo ta western part, sai ka soko kasa ta wuri mai Babul Mandebin nan wanda zai connecting ka da wato Red Sea na open sea ko faɗi wanda zai kaka Europe da kuma wato can wato Asia, zai sauko daga wurin nan. To yanzu in Iran za ta bari Saudi ta zama kaman Kuwait, shine me wannan western part in ka sauko kasan nan, kafin ka fita wannan kofan kuma yana bakin kofan ƙasar Yemen, su ne yan Houthis nan. Yan Houthis ga kuma suna fada ɓangaren Iran. In su kuma suka doki nauyi suka ce kamar dun jirgin ruwa na mai da zai shiga wurin kuma su kuma sun yi barazana sun kai mishi hari, kamar yadda Iran za ta ce za ta yi daga Strait of Hormuz. Kenan an kulle kasan Saudi da kuma kasan Kuwait da wasu ƙasashe na cikin region nan, ba su ya su samu access to the open sea. An kulle kenan. Kenan yanzu Donald Trump ba za a ce yana punish Iran ba ne, shi yana ce kamar jin jikin ya zo kan Iran da kuma allies shi. Shi yasa wannan abin Donald da ya je ya ba wasu experts mamaki, suna gan kamar menene hikiman yin haka. Hikiman shi yana fata kaman Iran ta collapse da sauri-sauri, abin ya cutar da ita, shi ta collapse da sauri-sauri, kila ta kasa yin wani abu cikin gida ya samu mata matsala etc. Amma ita ƙasar Iran wannan blockading ga ba zai sa ta collapse overnight ba. E, ya yi cutar da ita inda ta accept a saya kan haka nan long term. Short term ya kamata wato wani lissafin da ya kamata ta yi, amma tana da wani window da yake za ta survive kaɗan. Shine me? Shine Iran tana da kusan 190 million barrels of oil wanda suna kan teku already. Shi yasa wannan nan za ta yi ta dabara ta samo kuɗi kansu, ta samu ta wato beef up wato aljihunta da shi kafin abin ya zo ya dry. Amma in ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, shi wannan millions of barrels nan da suka tun fita su kuma suka zo suka kare, to kaga wannan lokacin matsalan ya zo, domin gashi strait ya kulle, wancan kuma matsala nawa bai shiga, naka bai shiga. Isa wannan lokacin za a ce kaman ta an kawo ta kan gwiwanta kenan. Amma wannan lokacin na ya take watanni, watannin nan kuma effect da Iran za ta samu negative nan, Saudiya ta samu, Kuwait ta samu, Qatar ta samu, Oman ta samu, UAE ta samu, dai na wasu ya fi yawa, amma dukansu dai sun samu wannan effect nan. Economy duniya kenan ya samu babban matsala da bai yawa. Shi yasa mutan duniya ake ce ake gama Donald Trump ya janyo ya cire wannan jiragen yaƙin nan, domin je jiragen yaƙin suka tafi wurin nan, so da yawa abin da zai biyo shine buɗe wuta. To shine ake tsoro kamar wurin ya buɗe wuta, in ya ta kama wurin nan, economy duniya za ta samu babban matsala. Domin outcome ga da na gaya muku ga ya faru, ko da an ce ma sati 2 3 ana wannan rikici kuma mai ya ki fita wurin samsam, yanzu economy ya samu matsala. Domin mutuna wannan lokacin ga da ake wannan fadan ga duka, mai suna shiga suna fita, amma ba duka ba. Amma in wannan situation ya play out, duka zai ya kulle ne. Abin da ya sa wurin za a ce duka an kulle, kamar da na ga muku, ba wai jiragen ruwan ba su shiga ba, amma tsoro ne da barazanan yana sa insurance companies nan su ce ba za su insure wannan jirgin ruwan gaba. In ka shiga, abin da ya same ka kaso.
Iyalinka suka yi rashin kakakkai ne. Sai sa ina sa wasu kamfanonin sai su janye, su gama wato masu tukin jiragen ruwa na mai su kamar kasu shiga wuri kaza, kasu shiga wuri kaza, kasu shiga wuri kaza. Shine abin da suke yi. Shi sa wannan abin da ke play out inda Iran tana da two options. Za ta iya kai tsaye ba ta tankawa, amma ta yi barazana ta ce ba ta yin alkawali kamar ba za ta taba wasu jiragen ruwan ba in suka shiga wurin ba. Barazana kamar ta taba su kenan. Dole ne za ta yi wannan, domin abin da ya sa na ce dole ne za ta yi, ba ta so a yi aiki da umarnin America kan wannan ruwan nan, ya kara mata tsarinta da abin da take so, leveraging ta ya fita hannunta. In Strait of Hormuz ya fita hannunta as a leverage, an gama da Iran kenan. Yana cikin abin da ke da hannunta da ke da very important ma ƙasar Iran. Shi yasa ba za ta yarda ta sake wurin nan ba. Shi yasa ta mai da hankalinta wurin nan. Shi yasa in Donald ya ci gaba zai implement wannan abin da shi ya zamana waɗanda suke ji da Iran suka ragu, suka bar ji da ita, yanzu Donald suke ji da shi, to Iran ta fara kai musu hari-hari, domin wannan lokacin nan ba ta da choice, an ƙwace Strait hannunta. Shi dai kuma ta ce to bari ta jira har shi Donald ya gaji ya wuce. In ya wuce, a gan yadda za a yi da shi. Bi ma'ana za ta ɗaya sauran ƙasashen nan su zo su kama wurin na su mai da shi nata ko nasu, ko sun ce a'a, bari su yi fadan yanzu, ya so su protect interest su kafin Donald ya samu pressure ya fita. Kisa abin nan da zai play out nan hanyoyi da dama ne, amma most likely abin da zai faru shine me? In dai jiragen ruwan in suka ci gaba suna ji da Iran tana karɓan wannan 2 million, to Iran za ta yi shuru. Donald kuma zai damu, domin wannan lokaci bai hana Iran samu abin ba. Amma in ya ci gaba ya hana jiragen ruwan nan su fita da mai bayan sun biya Iran 2 million, da wannan jiragen ruwan sun bar biyan wannan kuɗi mai Iran, su je su try na Donald iye aiki su koma wurin shi. Ta wannan wurin nan Iran za ta soma kai musu hare-hare, fada kuma zai tashi wannan Middle East nan. To a cikin majalisar dokoki, ko mu ce Dinkin Duniya, a United Nations, an samu spokesperson ko spokesman Stephen na wato Guterres, United Nations Secretary General, ya yi magana inda ya ce ma Donald wai ya janye, ya fahimce cewa inda ƙarfin soja da yawan makamai su ke sa a yi nasara cikin wannan situation, wadda haka ya ci nasara. Amma wannan abin da ke tsakanin shi da Iran wai ba batun ƙarfin soja ba ne da kuma yawan makamai ba ne, wai abu ne da ya kamata a zo a zauna a yi tattaunawa, a yi yarjejeniya, ya sa samu mafita, a daina wannan fadan gada ke yi. Masu sauraro on Cable FM, kuna alkalai, shin me kuka gan zai faru? Kuna gan kaman Donald zai nasara da wannan tsarin ga, ko dai abin ba zai nasara ba, zai backfire? Kamar da na gaya muku da zu, kasan Kuwait 100% mai ta wurin take bin Strait of Hormuz. In ya ki bari Iran ta shiga ta fita, Iran kuma ta ana Kuwait, zai cutar da economy America kenan, ya zo ya cutar da allies shi. No way out kenan. Ku rubuta commentin ku, mun dawo mu zo mu kakaranta insha Allah. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum.